Ga wani aikin aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi yake cewa inna fil jannati ghurafan yura zahiruha min batiniha wa batiniha min zahiriha. Akwai wani sahabi mai suna Abu Musa al-Ash'ari ya ce liman hiya ya Rasulullah, waye zai samu irin wannan aljannan? Manzon Allah ya ce a'addaha Allahu liman at'ama ta'ama wa alana al-kalama wa taba as-siyama wa salla bil laili wan nasu niyam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin aljanna akwai wani irin gidan sama, gidan saman da filansa da ɗakin ɗinsa da komi na gilas ne. Babu wani injiniya a duniya da zai iya yin irin wannan gidan saman, babu shi, babu. Ko aljani bai isa iya wannan gidan ba sai Allah. Wa zai samu gida? Sai manzon Allah ya ce a addaha Allahu, Allah ya tanadar da gidan nan liman at'ama ta'ama, ga wanda yake ciyar da abinci. Yanzu Ramadan ta kama, makwabta ko yan uwa mutum nawa kika yi girki mai kyau kika kai musu suka ci? Take away ɗaya na abinci shinkafa, ko da babu nama ne, take away ɗaya kika ba wa wata ta ci ta kashe yunwan cikinta, sai an baki wannan gida mai hawa 1000 na gilas ɗin nan. Kuma ba dole sai a waje ba, a gidanki kika dafa abinci kika yi girki, mijinki ya ci, za ki samu gidan. Kishiyarki ta ci, za ki samu gidan. Ɗan kishiyarki ya ci, za ki samu gidan. Yau mun wayi gari saboda duniya ko muka zaɓa. Kwanan nan kun ji matar da ta zo ta zanna tana cin abinci da 'ya'yan kishiyanta guda bakwai a tire, a ta gaban 'ya'yan ta saka guba suna ci tare. Duk 'ya'yan nan bakwai babu wanda ya rayu, gaba ɗaya sun mutu. Wai me ake nema ne a duniya? Duk fa sun mutu. Allah ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, duk wanda ya kashe wani mumini da gangan, sai abu biyar ya same shi. Na farko, fa jaza'uhu jahannam, sakamakonsa jahannama, khalidan fiha, sai ya dawwama a ciki. Wa ghadidallahu alaihi, Allah ya yi fushi da shi. Wa la'anahu, Allah ya tsine masa. Wa adda lahu azaban azima, Allah ya tada masa da azaba mai girma. Annabi ya ce wa liman at'ama ta'ama. Na biyu, wa alanal kalam. Duk wanda take so ta samu wannan aljanna da muke magana, ki iya magana da kowa. Yanzu a nan wajen akwai wanda babu wanda bata iya magana da shi ba, tsabar renin hankali irin mijinta. Idan ƙawarta ta zo, za ka zata an kunna rediyo irin mai 12 loaders ɗin nan, an sa mata echo, za ka yi tana taɗi da ƙawarta melmel, amma mijinta shine abun renawa, ba za ta taɓa zama ta yi taɗi da shi mai daɗi ba. Idan ga tana magana da mijinta, magana ne na rashin kunya, magana ne na rashin kunya, babu girmamawa, babu ladabi. Ki iya magana da mijinki. A matar Sa'idu bin Musayyib, shine ƙarshen magabata, tabi'ai kenan, da ya kan shi tabi'ai sun ƙare. Matarsa ta ce idan ina magana da mijina tamkar talaka ne a gaban sarki. Kina iya hango talaka a gaban sarki? Haka ake so ki dinga magana da mijinki. Bari in baku wani satan ansa, ki je ki gwada yau, ki gwada. Da ki kuma gida, duk abin da za ki yi magana da mijinki, in ki laifi sai ki ce afuwan ya sayyidi, afuwan ya me ya sayyidi. An gane ko? Afuwan ya sayyidi. Idan za ki yi magana, idan zai yi magana sai ka ce da girman kujeran ka ranka daɗe, me kake so a yi? Duk motsin da ana magana yallaɓai, duk magana ta girmamawa ne, kuma kala kala. Kar ki zaɓi guda ɗaya kawai ki dinka ce masa isubu me za a yi, ko ɗan ladi me za a yi. A'a, miji ba a giya masa wannan kalmomi. In dai aljannan nake so ki samu, to dole ne mijinki da girmamawa za ki na kiran shi. In tambaye ko ne abu da Allah, idan Allah ya haɗa ki da matar gwamna ta garin nan, da Allah za ki kira ta da sunanta direct ko kuma za ki ce mata me? Ha me? Me ma'anan Her Excellency? Eh, mai daraja shine excellency, ai mai daraja. To mijinki a wuni kadai in kina so ki samu aljanna, kamar yadda wannan annabi ya ce wa alanal kalam, duk motsi sunansa ma daban, ranka daɗe.
Allah sabbina ne. Yallaɓoi, me kake so a yi? An gama. Kalamu wahid. Amurk ya sayyidi. Shikenan. Duk motsi, ma'alish billah. Amma wata in tana magana da mijinta yadda ka san annabi da kafuri. Me kace? Ka ji ba? Wai mijinta, me kace? Ai bai ba. Mijinkin nan ya fi babanki daraja sau 10. Ki iya magana wa alanal kalam. Ya dawo, sannu da dawowa. Duk namiji in ya dawo daga ko'ina, abu uku yake fara buƙata. Abu uku. Farko, karki yadda ki bar shi da yunwa sai ya dawo yanzu yanzun nan za ki fara girkin. A'a, duk mutum mai yunwa yana da saurin mai fushi. Abincinsa ready a kula a dining table, ga wasu kuloli nan kamar za su yi numfashi. Kun san yanzu akwai kula mai remote control ma. An gane ko? To ba a ce kin kai ga can ba, ya zama kulan mijinki yana nan, abinci na farko. Na biyu, wanka. Mijinki yana buƙatan daga ya dawo ya fara yin wanka. Na uku shine ya kwanta ya huta ya bacci. Kar ki yadda mijinki ya dawo baki san waɗannan abubuwa guda uku ba. Wa alanal kalam, ki iya magana. Dan Allah na roƙe ku yau, duk wanda ta koma gida yanzu, dan Allah ki canja wa mijinki suna. Yawa, me kike gaya wa mijinki ma? Me sunan shi? Ga can wata tana ɗaga hannu za ta gaya mana sunan mijinta. Me sunan shi? Bari in gaya muku wani abu. Yanzu ni sunana ba Abbakar ba ko Garba ko? Haka ne. To bari in gaya muku wani abu. Yanzu matata idan ta kalle ni ta ce Garba, sai a rubuta mata zunubi. Kuma suna ne. An gane ko? Ko ki ce Sadiqo. An gane? Dole a samu irin wannan. Sunan ma dole sai an canja shi saboda girmamawa. An gane ko? Yawwa. To don Allah na baki satan ansa, yanzu in kin koma gida. Kai, bari in gaya muku wani abu fa. Allah ka ba mu aljanna. Duk duniya babu wanda aka ce ki girmama shi fiye da kowa irin mijinki.